Duk wani abu na Faransa ban mu san shi. Ba mu ƙaunar shi, ba ma san shi. In kana son Faransa ma ba ma san ka. Billahi in kana ƙaunar ta ma ba ma ƙaunar ka. Kuma ko ka bari dan Allah in ka isa ja mu ja. Har mu je gaban Allah mu mun ce ba ma san Faransa da masoyanta. Kai kuma ka ce ba ka san mu da mu da masoyanmu. Su waye masoyanmu? Allah da manzon shi. Saboda ai Faransa tana kin mu ne dan muna musulmi. Me yasa sauran sakarkarin musulmin da suka bar musulunci irin ƙasar Senegal da suka daina addinin yadda Annabi ya zo da shi, suka bi fasarar addinin da sunan musulunci amma yadda Faransa ta gaya musu, me yasa su suke da daraja? Ai ba a ma Senegal irin abin da ake ma Niger ko? Saboda mu mun nace ma karatun Alƙur'ani, mun nace ma sunnar Annabi Muhammad, mun nace ma azumi, mun nace ma sallah, mun nace ma qiyamul laili, mun nace ma tafsiri. Ku ko kun nace he kun ji tafsiri, he kun ji dokar Allah, kun ajiye geme, kun dage wanduna, kun sa asawaki, kun yi asawaki, kuna ado na juma'a, kun cika masallatai, a yaran azumi kun cika masallatai ana da ibada. Faransa me za ta yi da ku? Ba ta kamar irin ku, saboda ba irin ku take so ba, amma so take musulmi irin na Senegal. Yanzu in ka je Senegal, kashi 98 na 'yan Senegal ba sa azumi, suna ma shan ruwan, suna darere kun suna ganin kamar haukaci kai da kake azumin. Wai menene? Wai su shehu ya gafarta musu tini tini, aljanna ce suke nema, sun samu, me suke wahala? Ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa karatun alkur'ani, bare karatun littattafan fiqhu, bare na hadisi, ba wata ibada da take gudanuwa, kawai sunansu dai musulmi, Abdurrahman, Abdulaziz, wannan Ibrahim, Musa, waye waye, amma fa a aikace ba sa komai na addini. Sunansu musulmi amma ba sa komai na addini. In ma Faransa daga wata ƙasa ta addini tana so a wargaza ta, sai ta nemi wannan 'yan Senegal, su suka san yadda ake kai ma mutane bid'ar da za ta raba ku da biyayya ga Annabi ta da ku kan banna. Su ne 'yan dakon wannan. Shi yasa kake ga ana girmama su, ana ba su kuɗi, ana sa su cikin manyan ƙasashe bayan ba su da wani ƙarfin tattalin arziki. Su kuma Cote d'Ivoire an girmama su, an ba su kaza, an ba su kaza. Dan me? Dan suna taimaka ma Faransa a siyasance, tana raunana musu ƙasashen Afirka, tana cutar da ƙasashen Afirka, tana talautar da su, ana bautar da mu. To ita kuma su kuma Cote d'Ivoire wannan abin da suke, su kuma aikin su ne, sai aka dan ba su wani dan abu ake dan musu. Shi yasa kake ga ana amfani da makwabtanmu a wajen karya mana tattalin arziki. Duk abin da ka sani ma iya yi sai a kiya mu mu yi, sai a ce a je makwabtanmu a yi don mu mu zamanto cikin talakawa. Yanzu wannan wutar banzar da kuke gani, Nijar ce ta yi kowa sinadarin da za a yi wuta, ba Najeriya ba. Ruwan daga Nijar ne yake tafiya Najeriya, ba daga Najeriya ke tafiya Nijar ba. Idan Nijar ta yi dam ɗin ta tsare Najeriya, ruwan ba zai je ba yadda ya kamata, su ba su ma da wutai. Na biyu, iska wannan da yake kaɗawa ana wutar lantarki da shi. Na uku, rana wannan ana wutar lantarki da ita, mun yi kowa ita. Na huɗu, gas ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Na biyar, iranian ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Na shida, gawayi sharbon ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Duk abu shidda da ake buƙata in kana da ɗaya zaka samu makamashin wutar lantarki, ba wanda Nijar bata da shi isasshe wadatacce fiye da sauran jama'a. Amma sai aka dunkule mu saboda mulkin mallaka, aka ce wai mu je a yi yarjejeniya Najeriya ta riƙa wuta tana ba mu. Kuma mu fa an dolar muke biyan ta, miliyar 400 da miliyar 500 muke meƙa ma Najeriya na kuɗin wutar lantarki. Ta yadda in muka biya wannan kuɗin, su ko ba su biya ba, NEPA za a zamna lafiya lau. Idan mu ba ma biya, to NEPA ba za ta iya riƙe ma'aikatanta. Shi yasa Najeriya yanzu ba ta iya gudanar da wutar ta, tunda ta tsaye da wutar nan sai zamanto tattalin arzikinta ya kare, NEPA ta tsiyace. To dan me za mu zamanto wannan duka wani nau'i ne na a zo a bana mulkin mallaka a siyasance. To yanzu alhamdulillah Niger ba za mu ƙara yarda da wani mutum na nesa ko kusa ba a haɗa kai da shi a cuce mu. In dai a haɗa kai ba an haɗa kai da kai ba a amfane mu, to la ba za a yarda ba, za mu yarda ba mu ma kara a haɗa kai da kai a cuce mu. Tunda mun san kai cutan mu kake.
Wani ya hake da addini, wani ya hake da makwabtaka, wani ya hake yake da kaza da kaza. To wallahi yanzu kan magiya waye, ba abinda zaka gaya mana sai dai ka yi gaskiya tsakaninka da Allah. Amma ba za ka je ka ci ka tattaɓo wasu maƙiyanmu ba, ka zo ka tare yadda mu tattalin arzikinmu zai za a mushi zagon ƙasa, yadda za a ma kamfanoninmu zagon ƙasa, yadda za a ma kaza ɗinmu zagon ƙasa. Kullum mu tsaya bauta ƙarƙashin wani, ba za mu yarda wannan ba. Yanzu wannan ta ƙare, an gane ko? Da haka nan dan ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi ma Allah tasbihi sahiya da mareci. Shine sallah tana cikin tasbihi, subhanallahi wannan yana cikin tasbihi. To anan yan bid'a suke yin wasu maganganu na kautar da hankalin mutane, sai su ce musu da Annabi Muhammadu da Allah da abu ne. Wai menene dalili? Ya ce to ai gashi Allah ce inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadira, ko me ya sanya litu'minu billahi wa rasulihi? Sai ke cewa sai suka yi Allah ya ce wa tu'addiruhu, dan ku girmama shi. Shiwa eh wa tuwaqqiruhu, dan ku darajanta shi. Shiwa wa tusabbihuhu, dan ku yi mishi tasbihi. Shiwa sai suka ce to wannan ma manzon Allah ake nihi kenan, in manzon Allah ma ana mishi tasbihi kamar yadda ake ma Allah. Sai suka ce kaga dan an bautawa annabi da annabi da Allah dai ne. To wannan ba gaskiya bane, domin ai can baya Allah ya fara ayan ne da cewa lituminu billahi, ya kasu dan Allah, wa rasulihi, da manzan shi. Kenan he zamanto tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu suna da alaka da wa? Da Allah, suna da alaka da manzan Allah. Wa tusabbihuhu huwa tana da alaka da Allah shi kadai, amma wa litu'minu huwa tana da alaka da Allah da manzan shi. Imani ana so kai da Allah da manzan Allah, girmamawa ka girmama manzan Allah ka darajanta shi, tasbihi ibada ka yi wa Allah shi kadai, bukuratan wa asila, sahiya da mareci. Sai Allah ke cewa
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد ومن أوفى بعهد
bima ahada Allah
ومن أوفى بما عاهد الله عليه فسنؤتيه أجرا عظيما.
bima ahada alaihi Allah.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yake cewa innal ladina yubayi'unaka, lalle wanda suke yi maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, kawai Allah ne suke ma mubaya'a. To anan ma wani dan bid'a sai ya ce kaga anan ma ya ƙara ganewa Allah shine annabi, domin wanda suka yi mubaya'a wa suka ma mubaya'a? To he gashi kuma Allah ya ce waɗanda suka maka mubaya'a innama, kawai ba wani ba suka ma mubaya'a, yubayi'una Allah, Allah suka ma mubaya'a. To wannan ba gaskiya bane ya faɗa. Abin da yake na gaskiya shine Allah ne ya ce ayi mubaya'a, amma manzo Allah mubaya'a. Idan Allah ya ce ayi abu, in kai wa kama? Allah kama. Domin Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ma wannan manzan biyayya cikin abin da ya umarce shi na yayi yayi, na ya bari ya bari, faqad haqiqa ata Allah, Allah ya ma da'a. Domin Allah ne ya ce wa annabin da'a, in an mushi da'a wa aka wa? Amma ba annabin bane Allah, Allah daban, annabi daban. Shi annabi aiko shi aka yi, shi kuma Allah shine mai aike. Yawwa, kaga ko kullun da wanda aka aika da wanda ya aiko, waye babba? Wanda ya aiko shine babba, haka ne? To shi manzon Allah dan aiki ne. Wa ya aiko shi? Ubangijin shi Allah. Idan da shi da Allah da abu ɗaya ne, bai yiwa ya aiko kanshi, haka ne? Inda ɗan Allah ne, bai yiwa ya aiko kanshi, ai ɗanka ɗan kai ne, bai yiwa ya aiko kanshi. Don haka ba haka bane yan uwa. Wannan kawai ana fakewa da wannan ne don a samu damar cimma wata mummunar aƙida ta wahadatul wujud. Allah ta'ala ya tsare mu. Da haka sai Allah ke cewa wanda suka muka mubaya'a, Allah kawai suka ma mubaya'a kai tsaye, kamar yadda Allah ya faɗa a ayar da makaranta, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Yadullah fawqa aydihim, ko? Wato hannayen Allah suna sama da hannayensu. Wato ne suka ce ai ni'imar Allah tana sama da ni'imar da su suka yi. To ba a fassara hannu da ni'ima. Bai yiwa. Ba a fassara hannu da ni'ima. Yadu kawai hannu ne. Wani shine larabcin Qur'ani, larabcin hadisi, shine kuma abin da Allah ya bayyana. Allah kuma ya siffanta kanshi da yadda hannu, cewa ya ce yana da kaza, kuma wannan abin akwai wani halitta da yake da shi, a kore na Allah a bar na halitta. Me yasa baka kore naka ka bar na Allah? Allah yana ji ko bai ji? Dan adam yana ji ko bai ji? Ciki jin waye korarre? Kowa jin shi tabbatacce ne. Na dan adam akwai shi, na Allah akwai shi. Ba wanda za a ce jin wani ba ji ba ne ko? Sai dai kalar su ne ba ɗaya ba. Na Allah shi ji ne kamili, na ɗan adam ko naƙis. To haka nan idan Allah sifanta kanshi da wani abu da halittu suke da shi, imaninmu da Allah mu yarda da abin da Allah ya ci. Domin idan wannan abin da ba haka Allah yake nihi ba, ba mu ba ne za mu gano ba haka Allah yake nihi ba. Wanda suka yi mu imani da kahin ilimi, zama a makarantar da ta hita mu makarantun da muka je ilimi, makarantar annabi ai ta yi makarantun mu ilimi ko? To da a nan ne za su cewa kai wannan abin yaya yake, sai a fassara musu. To tunda ka ga ba su tambaya ba, sun yi imani da a haka, kuma manzon Allah ya fassara musu abin a haka, kuma sun tafi abin a haka, kuma Allah ya san sun yi imani da abin a haka. Da haka Allah bai yi wani bayani ba, ba inda aka ce wani sahabi ya ce ba haka ake nihi ba, ko ya ce a'a Allah bai da kaza, ko kuma ya ce Allah nashi korarre ne na ɗan adam ne kaza. Duk wannan maganar yan bidi'a ne daga baya suka kata, masu iya zance ne, masu son su tabbatar da wata aƙida ne suka kata.